Mu leƙa mu gano. A cikin shirin namu na yau, mun samu leƙawa makarantar firamare ta 'ya'yan Fulani da ke yankin Kariya wacce ake kira da Nomadic Primary School, inda mun iske makarantar ta yi raga-raga, ta fatattake duk ta rugurguje, malaman makarantar ma ba sa zuwa, ɗaliban yankin kuma duk sun daina zuwa, su ma sun koma noma da kiwo, maganar karatu kuwa dai babu. Ita dai wannan makaranta da ke gabashin Ikara, yankin Aucanawa, cikin dajin Kariya, ba gwamnati ce ta gina ta ba a cewar Fulanin yankin. Sun kuma yi iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin kafuwar wannan makaranta don inganta ilimin 'ya'yansu, amma abin ya ci tura. A binciken da muka yi, mun gano cewa babu wata makarantar boko ko ta Muhammadiyya da yaran Fulanin wannan yanki suke zuwa, duk da tsananin buƙatar tasu akan hakan. Da haka ne ma da mu da Fulanin wannan yanki muke roƙon gwamnati da masu hannu da shuni da a kawo ma mutanen wannan yanki ɗauki domin ceto rayuwar waɗannan yara daga faɗawa tarkon jahilci. Baba, menene sunanka?
Sunana Abubakar nake.
Baba, gashi mun zo makarantar ku ta firamaren garin ku, mun ga kamar ma makarantar ba ta aiki.
Gaskiya ta rabu da.
Eh, menene dalili?
Dalili makarantar nan ba ta aiki? To yara dai za mu turo su zo su zauna, ba a koya musu karatu. Sai su zauna su zauna su tashi a banza.
Ba malamai ne?
Da su suna zuwa, ba za su karantar da su wallahi, su zauna banza. Har abin ya ɓata mana rai, da za a samu headmaster wanda zai zo riƙa kula da yadda ake zama a wurin, kaga da yafi. Sai su zauna a banza kawai su tashi, yara su zo su dawo su yi ba koya masu komai ba.
Malamai kamar nawa ne a makarantar?
Ai da suna zuwa da yanzu mutum ɗaya ne kawai ke zuwa.
Oh, yanzu tana amfani?
Yanzu wata rana yana zuwa nan ya zo ya zauna ya kusa shi kaɗai.
Amma ba ɗalibai?
Babu.
To me yasa?
Abin da yasa ba sa zuwa, ba a koyar da su komai. Kai ka baro aikin ubanka ka zo ka zauna.
Yaro ya baro aikin gona, ya ga kiwo, amma kuma ya zo makarantar ba a koya mai komai ba.
Eh, to me amfanin zuwa? Wallahi da haka duk suka zanzare.
To wanne roƙo za ku wa gwamnati a kan wannan lamari?
Mu abin da muke roƙo, a tsaya kula da makarantar, a riƙa turo wanda za su kula da masu karantar da su.
Mun ga makarantar ma kamar duk ta ɓaɓɓare.
Duk ta ɓaɓɓare wallahi. Farko kuma muka gina ma wannan ɗakunan, muka yi haɗa kai, muka gina ta, aka yi za a sai mana kwano. Muka je mun gama gini, aka ce ba gwamnati ba kuɗi, ku zo haɗa kuɗi, muka haɗa kuɗi muka sai kwano. Aka zo aka buga mana.
Eh, mun ga ginin ƙasa da alluka a ciki na koyarwa ta rugurguje.
Eh, to muka fara yin wannan.
Ku ne kuka gina ta?
Eh, mu ne wallahi, muka haɗa Fulani muka abin nan. Kuma har ko makarantar nan ni ne sanadinta.
Kai da kanka?
Na yi, na shiga Ikara ina yawo, sai wani ana ce Alhaji Ibrahim yana nan a maƙeran nan. Sai ya ɗari a makarantar ku ne, babu da makaranta. A'a, ya za ka ce babu da makaranta? Sai wallahi babu. Waccan ta bakin Kariya ne, wannan ba ta shafe mu ba. Kai kana ina? Na ce mu muna nan gefe wajen daji ne. Kuma kuna buƙata? Ne wallahi muna buƙata. Kuna da yawa? Ne muna da yawa. Sai ce jibi zan zo in ga yanayin wurin naku. Na ce Allah kai mu, kar ka fita ko ina, sai na zauna. Ya ko ɓullo muka zaga, muka zaga. Ya ce to yanzu ina ya kamata a yi? Ga wani gida can, babban gida, mu je a yi masa bayani. Na kan dutse. Muka je aka yi masa bayani, suka ce sun na'am da wannan magana. Gaskiya suna buƙatar makaranta, tabbas.
Shi ne ya gina muku?
To, kana ji, sai suka ce mu a gina can a wancan gidan kan dutse. Sai sarki ce a dawo nan a haɗu a tsakiya. Na gabas su zo, na arewa su zo, na muka ga lalle nan ya fi dacewa. To sai aka dawo nan. Muka sassabe wurin. Aka yi ku gina maza maza ku yi bulo, muka haɗa, muka yi taro. A zo a haɗa a yi bulo a gina makaranta.
Ku dai ku taru dai gaba ɗaya kun gina ta.
Muka gina, muka yi, to mun gama gini. Suka to yanzu gwamnati ba ta da kuɗi, abin da za a yi, ku nemi kuɗi, ku haɗa kuɗi tunda kuna da yawa. A ku yanka bulo, abin nan tumba, ku sai kwano a zo a buga muku.
Duk dai don ku inganta ilimin 'ya'yanku.
Inganta ilimi, wallahi hakan ko aka yi. Kuma a hakan da ake abin da gaskiya, akwai yaranmu da suka gama firamare a nan ne.
Yanzu a haka an yaye wasu?
Eh, yanzu ga wani jika na nan ya gama abin nan. Waye amma ya gama firamare nan, Allah aka ce ta sakandare kuma bai ta yi ba. Wallahi.
To mun gode.
Menene sunanka?
Sunana Usaini Abubakar.
Malam Usaini, mun zo mun samu firamaren garin ku ta lallace, kamar ma ba ta amfani. Menene ya haifar da wannan matsala?
To, farko dai rashin malamai. Yanzu malamin guda ɗaya aka bari, da in an kawo malaman masu ɗan koyarwa, da an kawo su za a ɗauke. Mutum da ya zo muna ɗan jin daɗin ya fara kamar zai abin kirki, kuma sai a wayi gari wani za a kawo ba shi ba.
To yanzu makarantar tana amfani?
Ba ta yi gaskiya.
Ina kuka kai yaran ku?
Gaskiya ba sa karatu.
Me suke yi yanzu?
Kiwo da noma haka. Da ɗan taimako.
Wanne roƙo za ku wa gwamnati game da wannan lalacewar makaranta?
To, roƙo dai da muke yi shine a gina makaranta, a samar mana da malamai na gari wanda za su tsaya su kula da yara da karatu.
To, mun gode.
Aikinsu daidai yadda ya kamata.
Mun gode.
Sannan kuma makarantar gaskiya tun da aka fara bata da syllabus ɗin karatu.
Ba syllabus na karatu?
Eh. Ba su da wani tsari wanda za a ce yau yaro zai za ma a yi tunanin zai kai ga ya fita ya yi karatun, ya fita ya tafi makaranta ta gaba. Domin a nan akwai wanda suka ɗan fara karatun, sai aka ce to su tafi can aushin nasu ƙarasa domin su samu takarda.
Aƙalla malamai nawa aka wannan makaranta?
Gaskiya suna da yawa, ba zan iya cewa ga adadinsu ba, amma dai yanzu dai saura ɗaya ne. Ɗayan ma kuma yanzu ba koyarwa yake ba.
To, mun gode. Me sunanka?
Sunana Ɗanladi.
Kana zuwa makaranta? Kana zuwa makaranta?
Eh.
Wace makaranta kake zuwa?
Manshan Tarewa.
To yanzu fa na ga makarantar ta lalace, kuna karatun kuwa?
A'a.
To, mun gode. Me sunanka?
Sunana Shehu.
Kana makaranta?
Eh.
Kana zuwa firamaren can?
Eh.
In kun je ana muku karatu?
Eh.
Amma yanzu kuna zuwa?
Yanzu malamin baya zuwa.
Baya zuwa?
Mm.